To jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum, sunana Nazir Majo, kuma kamar yadda kuka sani, a halin yanzu yanda mataimakin na farko na hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, Barista Shehu Akinmu, ya bayyana cewa hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya tana dab da cin mai yarjejeniya da Garanto wajen ganin ya dawo ya ci gaba da horar da 'yan wasan Super Eagles kenan, duba da cewa kwantiraginsa zai ƙare ne a watan Yuni mai zuwa kenan. Wanda hakan yasa halin yanzu suka bayyana cewa suna dab da cin mai yarjejeniya da wannan mai horarwa domin ya ci gaba da horar da 'yan wasan Super Eagles. Tabbas zuwan wato Garanto wannan ƙungiya ta Super Eagles ya kawo mata garan bawul matuka a bangarori da dama, duba da irin ƙananan 'yan wasa da yake amfani da su wanda sun zo sun taimaka wannan ƙungiya. Kuma ana ganin akwai wani mataki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles in ta kai na nan gida Najeriya, to tabbas sai an yi da gaske da ita a duniya kafin a dakatar da ita, duba da irin ƙananan 'yan wasa da take da shi wanda suke haskakawa a ɓangaren nan. Kuma ana sa rai nan ba daɗewa ba, da zaran an kammala wannan yarjejeniya, za a tabbatar da cewa Garanto zai ci gaba da horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles, wanda hakan zai zo a wato a matsayin labari mai daɗi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles kenan a nan cikin gida Najeriya. Har ila in muka leka nahiyar Turai ko, duba da cewa an fafata a gasar Bundesliga na ƙasar Jamus, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ita ta fara buɗe wannan fafatawa baya da aka shafe wajen makonni 9 ana hutu, duba da annobar cutar corona da ta zo ta kawo ƙalubale a ɓangaren wasa. Borussia Dortmund ta lallasa ƙungiyar ƙwallon kafar Schalke 04 da ci 4-0, wanda dan wasan ta na gaba Erling Haaland ya haskaka matuƙa a wannan wasa, wanda ana ganin cewa tabbas wannan dan wasa mai hazaka ne kuma yana zira da ƙwallo a raga. Kuma hakan ya ba da dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund din ta makale a mataki na biyu a wannan ɓangare, tana da maki 54. Kungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wanda ita ne take riƙe da kambun wannan gasa, lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Berlin ta da ci 2-0, baya da dan wasan ta na gaba wato Robert Lewandowski ya samu nasarar jefa ƙwallo a wannan wasa, wanda ya zama dan wasa na farko a wannan kakar wasa da muke ciki wanda ya samu nasarar zira da ƙwallo 40, duba da cewa shi Robert Lewandowski a wannan kakar wasa da muke ciki, kamar wanda yadda aka sani, dan wasa ne wanda ya yi ta zira da kwallaye, ko in ce yake kan zira da kwallaye ma a raga, duba da cewa yana haskakawa, duba da tun a farko wannan kakar wasa tabbas ƙwallo ta karɓi shi Robert Lewandowski, wanda yake ci gaba da haskakawa ya zuwa yanzu. Hakan ya ba da dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ne ta ci gaba da makalewa kan jadawalin wannan gasa da maki 58, inda kamar yadda kuka ji a farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund tana mataki na biyu. A halin yanzu ka ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ita ce a mataki na uku a wannan gasa da maki 50, wanda hakan ya ba da dama tazaran maki 3 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund din kenan. A halin yanzu dai hukumar shirya wannan gasa na Bundesliga ta bayyana cewa ba za ta hukunta kowace ƙungiya ba, duba da cewa ana buƙatar kowace ƙungiya ta zira ƙwallo a raga a murna da za su sai an ba da ratan abin da bature ke kira da social distance din kenan. To akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen wanda ba ta yi amfani da wannan hukunci ba, duba da cewa 'yan wasan ta sun sumbaci juna a wannan wato murna da suka yi na zira kwallaye. Hakan yasa ita wannan ƙungiya ta tabbatar da cewa ba za ta hukunta kowace ƙungiya ba in har ta ki amfani da wannan abu na social distance din da ake amfani da shi, duba da cewa ko a benci yan wasa da suke jiran ko ta kwana wanda suke zama a benci, su ma a ɓangaren su akwai social distance din da sun ba da wato tazaran mitoci 2 kamar yadda aka bayyana kowane ƙungiya za ta dinga bayarwa, kuma sun saka abin rufe hanci da baki, wanda hakan shine ke taimaka musu wajen kare kansu daga wannan annoba na cutar corona da take yawo a nahiyar Turai din, duk da cewa ma an fahimce ta, kuma hakan ya ba da dama aka dawo aka ci gaba da fafata wasa. To a can gasar Bundesliga na ƙasar, ko a can gasar La Liga na ƙasar Spaniya kuwa, a halin yanzu an riga da an tabbatar da cewa kowace ƙungiya za ta iya dawo atisaye cikin rukuni-rukuni, inda kowane rukuni ana buƙatar akalla mutum 10 ne kacal wanda za su shiga wannan rukuni su fafata atisaye, duba da cewa halin yanzu ita ma gasar La Liga na ƙasar Spaniya tana duba yiwuwar dawowa a ci gaba da fafata wasa. A watan Yuni suke so su dawo a ci gaba da fafata wasa a wannan ɓangare. Har ila a gasar Premier League na ƙasar Ingila kuwa, a halin yanzu masu horarwa guda biyu sun fito sun bayyana tashin hankalinsu da kuma jimaminsu, duba da cewa ana so a dawo fafata wasa. Steve Bruce, mai horar da 'yan wasan Newcastle United, da kuma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford, Nigel Pearson, shi ma ya bayyana tashin hankalinsa, duba da cewa halin yanzu ana so a ci gaba da fafata wasa a gasar Premier League din, inda yake nuni da cewa tabbas yanzu ba lokaci ba ne da ya dace da a dawo a ci gaba da fafata wasa. Amma sai dai ana ganin kungiyoyi da dama a halin yanzu suna goyon bayan dawowa fafata wasan, duba da cewa an kwana biyu ba fafata ba, kuma ana ganin an fahimci wannan cuta. To tabbas hakan yasa ake ganin a zaɓen da za a yi a ranar Litinin zai ba da dama wato gasar Premier League din na ƙasar Ingila su dawo su ci gaba da barje gumi a ɓangaren su nan ba daɗewa ba, wanda suke sare a ranar 19 ga watan Yuni su din ma za a dawo a ci gaba da fafata wasa. Kuma har ila a gasar Premier League na ƙasar Ingila, gasar Premier League na ƙasar Ingila sun tabbatar da cewa kowace ƙungiya a halin yanzu za ta iya fara sabon yarjejeniya da 'yan wasanta da kontragin su zai kare zuwa ranar 30 ga watan Yuni, duba da cewa 'yan wasan tabbas Za su fuskanci ƙalubale na rashin kwangila da suke da shi a hannunsu domin su fafata wa ƙungiyoyin nasu. Hakan ya sa gasar Premier League ta ba da dama wa kowace ƙungiya ta cimma yarjejeniya da 'yan wasannin nata domin su ci gaba da fafata mata wasa har zuwa ƙarshen kakar wasa da muke ciki. Kuma wannan bayani bayan ya fito, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Frank Lampard, shi ma a ɓangaren sa ya bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea a shirye take tsaf domin ta cimma yarjejeniya da 'yan wasan ta na gaba Olivier Giroud da ma Willian domin su ci gaba da taka wasa wa wannan ƙungiya ta su ta Chelsea domin su taimaka mata har zuwa ƙarshen kakar wasa da muke ciki kafin sabbin 'yan wasannin ta su samu shiga wannan ƙungiya. To muka tsallake waɗannan rahotanni ko muka leƙa wasu labarai din, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne a ɓangaren sa, Wayne Rooney, ya fito ya bayyana cewa a halin yanzu fa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ajiye mai horar da ita a wancan lokaci na shekara ta 2016, wato Louis van Gaal, to da tabbas wannan mai horarwa da ya kai Manchester United din matakin da bata yi tunani ba. United din da in ba manta ba, a wancan lokaci ta sallami Louis van Gaal ne baya da ya lashe mata gasar cin kofin ƙalubale a wancan lokaci, kuma ya taimaka wa wannan ƙungiya matuƙa duba da irin salon wasa da yake amfani da shi da kuma 'yan wasa ƙanana ƙanana da yake kawo wannan ƙungiya. Hakan yasa Wayne Rooney yake ganin cewa da tabbas shi wannan Louis van Gaal da ya ci gaba da horar da United a wancan lokaci, to da tabbas ƙungiyar ta United da ta ci riba matuƙa a ɓangaren ta. Har ila a kasuwar saye da sayarwa kuwa, a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ne ta bayyana cewa za ta buƙaci zunzurutun kuɗi fam miliyan 80 akan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar tata, wato Jack Grealish. Grealish dai kamar yadda aka sani yana fuskantar zawarci ne daga manya-manyan kungiyoyi a nahiyar Turai din, kama daga Manchester United, Tottenham Hotspur da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, duk suna nuna sha'awar su na ganin sun ɗauki wannan dan wasa. Amma babban abin tambayan a nan wajen shine, akwai wata ƙungiya da duba da irin annoba da aka shiga a halin yanzu, akwai wata ƙungiya da za ta iya biyan zunzurutun kuɗi fam miliyan 80 wa dan wasa Jack Grealish, duba da cewa bai wani sanu ba a ɓangaren ƙwallon kafa a duniya, kuma wannan kuɗi ya yi zunzurutun tsada a ɓangaren su? Kuma akwai yiwuwar watakila Aston Villa an da an ci gaba da fafata wasa za ta iya tafiya abin da Bature ya kira da relegation din kenan, inda in ta faɗa to ana ganin watakila in har ta faɗa din, hakan zai bada dama wa kungiyoyi da suke bukatan wannan dan wasa su samu sauƙin kuɗin sa, domin ƙungiyar za ta rabu da shi, duba da cewa ɗan wasa ne mai hazaka sosai kuma ya taimaka wa Aston Villa matuƙa a kakar wasa da muke ciki kenan a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuwa a ɓangaren ta, rahotanni sun bayyana cewa za ta yi duk iya abin da za ta yi domin ta buge ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, wato Kai Havertz kenan. Havertz dai kamar yadda aka sani dan wasa ne mai hazaka kuma yana taka wasa matuƙa akai-akai, kuma yana taimaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen din wajen ganin ta zira da kwallaye a raga kuma ta samu nasara a wasanni. Hakan yasa ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take buƙatar ɗaukar sa, duba da cewa 'yan wasan tsakiya da take da shi gabaki ɗaya babu wani ɗan wasa mai taimakawa 'yan wasan gaba matuƙa wanda yake zira kwallaye kuma yake taimakawa ake zira da kwallaye a raga kenan. Hakan yasa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take ganin tabbas in har ta ɗauko wannan dan wasa to tabbas zai taimaka mata, amma sai dai a halin yanzu sai ta yi iya duk abin da za ta yi domin ta buge ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita din ma ɓangaren ta domin ganin ta ɗauki wannan dan wasa. Har ila a Barcelona da inda rahotanni a halin yanzu suka bayyana cewa wannan ƙungiya ta Barcelona za ta saka 'yan wasan ta da dama, ɗaya daga cikin su wato su taimaka mata wajen ganin ta ɗauko Lautaro Martinez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan kenan. A cikin jerin 'yan wasa da rahotanni suka bayyana akwai ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Arturo Vidal, akwai kuma Nelson Semedo da kuma Rafinha Alcantara da kuma Philippe Coutinho da ma Usman Dembele, duba da cewa wannan dan wasa dan ƙarfin ɗan wasa ne, amma sai dai raunuka da yake fama da shi sun hana shi taka wasa matuƙa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To halin yanzu dai tana ganin in ta saka cikin ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasanni da na jero kuma ta haɗa musu da euro miliyan 60, to tabbas akwai yiwuwar za a sallama mata wannan ɗan wasa domin ya dawo ƙungiyar tata ya ci gaba da taka wasa. To a can ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kuwa, rahotanni da suka fito daga ƙasar Portugal sun tabbatar da cewa United din tana shirin yin tayin fam miliyan 100 wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers, wato Raul Jimenez kenan, wanda wannan ɗan wasa kamar yadda aka sani tun zuwansa gasar Premier League na ƙasar Ingila tabbas ya taimaka wa Wolverhampton Wanderers din wajen zira da kwallaye a raga, kuma ya taimaka wa wannan ƙungiya matuƙa inda ta samu nasarar fafatawa gasar cin kofin UEFA Europa League wanda a halin yanzu tana cikin wannan gasa ma. Hakan yasa United din take yunkurin ɗauko wannan ɗan wasa Raul Jimenez domin ya zo ya taimaka mata ita din ma a ɓangaren zira da kwallaye. Amma sai dai akwai yiwuwar in har United ta ɗauki wannan ɗan wasa to tabbas za ta haƙura da Odion Ighalo wanda yake fafata mata wasa a matsayin aro, duba da cewa wannan ɗan wasa ya zo ne a matsayin aro kuma baya ɗaya daga cikin 'yan wasa da aka bayyana Ole Gunnar Solskjaer yana buƙata, kawai ya ɗauke shi ne a matsayin ya maye masa gurbin Marcus Rashford kafin ya dawo. Kuma har a halin yanzu Marcus Rashford duba da cewa ya murmure, akwai yiwuwar Odion Ighalo watakila zai iya komawa ƙungiyar tasa ta Shanghai Shenhua, duba da cewa rahotanni ma sun bayyana cewa Shanghai Shenhua tana buƙatar Ighalo ya dawo ya ci gaba da fafata mata wasa a farkon kakar wasa na Chinese Super League wanda ake sa ran fafata shi a farkon watan Yuli.
Mai zuwa kenan. To ina ganin yau ma dai a nan za mu karkare bayanan namu, sai kuma saduwa ta gaba idan Allah ya kai mu. Nagode.